Na haƙura da aure a rayuwata, duk matan da ke so na ina mai basu haƙuri, a cewar jarumi Adam A. Zango.
Kuma daga yau duk wata mace a doron ƙasa da ta ji cewa tana son Adamu Zango don ya aure ta, ko tana so su yi soyayya don ya aure ta, to ta zubar da makamanta.
A kusan karo na uku kenan fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood, wato Adam A. Zango, ya saki wani bidiyo inda yake yin wasu maganganu game da matsalar da ke tsakaninsa da matarsa Safiya Adam Challawa, wadda auren nasu ke tangal-tangal ɗin mutuwa, bisa ga abin da Zangon ya fito ya shelanta wa duniya na halin da ake ciki kan abubuwan da ke barazanar rushewar auren nasa muddin suka ci gaba da faruwa, wadda kuma hakan ya sa ya fuskanci kalubalen caccaka da suka kan matakin da ya ɗauka na fallasa sirrin cikin gidan nasa ga duniya, duk da ya nuna dole ce ta sa shi yin hakan don wanke kanshi daga bakin fentin mai auri saki da aka shafa masa idan har ya bari labarin mutuwar auren nashi ya fita nan gaba.
Alamun munafiki guda uku ne, wurin zance yakan sako karya, idan yayi alkawar yakan saba, idan an yarje da shi ya ci amana. Munafurci yanzu ya zamo fashion. Wayo miyo ibadan Allah, muso Allah da shi da manzansa, kun je yan uwa.
To a wannan karan ma dai Zangon ya fito a cikin wani bidiyo ne da za mu saka muku inda yake magana kan cece kucen da ya haddasa a cikin al'umma, musamman a kafafen sada zumunta na zamani, kan irin abubuwan da ake ta faɗa a kan shi mai daɗi da marar daɗi, na alkhairi da sharri, game da makomar aurensa da matar tasa Safiyar. Adamu Zangon dai ya yi godiya ga duk wanda suka tofa albarkacin bakinsa kan shawarar da ya nema da kuma irin ilimin da ya samu a ciki, daga masu yabo zuwa zagi, har da ma waɗanda suka nuna sha'awar aurensa don share masa hawaye a cikin mabambantan mata kan matsalar da ya samu kansa a ciki. Sai dai kamar yadda ya bayyana ne tun a bidiyon farko, ya haƙura da sake yin aure in dai a duniya ne, tunda ya fahimci ɗaukakar da yake da ita ne ke jawo masa rashin iya gane masoyi na gaskiya, domin ba dan ɗaukakar da yake da ita ba da watakila matarsa ta farko da ya fara aura ko ta biyu da har yanzu suna nan tare. Ga dai bidiyon bayanin Zangon wadda ya wallafa a shafinsa na dandalin TikTok, duk da dai zuwa yanzu ya goge shi ba tare da kuma bayyana dalilin hakan ba, duk da ba yau ya fara irin haka ba dama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa da abokan arziki. Ina so kowa ya kwantar da hankalinsa. Ina nufin waɗanda suka yi da damuwa akan abin da ya shafe ni ko kuma suka shiga damuwa a tunanin wani hali nake ciki. So alhamdulillah, babu wani tashin hankali ko wani shiga wani yanayi mara daɗin ji. Amma dai still ina so in yi sharing ɗin experience ɗin da na samu. A Bahaushe ya ce gaskiya duk wanda ya rasa mashawarta to ya yi asara a duniya. Saboda a duniya ina ganin babu wanda ya kamata ya baka shawara a duniya kamar wanda kake so ka yi tambaya akan fannin sana'arsa ko aikinsa. Abin da nake nufi shine idan zan yi tambaya akan ɗan ƙwallo, wani abin nake so in sani, bai kamata in kira wanda bai san harkar ba dan ba zai bani shawara da ta dace ba. Amma idan na kira ɗan ƙwallo na ce idan aka yi kaza da kaza da kaza, ya ne, shi zai bada amsa. Abin da nake nufi shine idan zan nemi shawara abin da ya shafi rayuwata ta ɓoye, ya zama na ɗaya ne daga cikin sana'ar da nake yi, ko kuma waɗanda na yadda da su, aminai na kenan, su suka cancanta in tambaye su kuma su bani amsa. Wannan abin da ya faru da ni, wato na duba, na duba, na karanta comment da na masu yabawa da jan kunne da masu zagi, duka na gani. Amma alhamdulillah, ilimin da nake so in samu na samu. Kun san yadda rayuwa take, mutum zai so ya ji ana saka sunan shi a cikin mutanen kirki, ko kuma ana saka sunan shi a cikin mutane da suka fita daban, masu taimakon al'umma, ko kuma masu koma menene dai mai kyau mutum zai so ya ji. Kusan zan ce sunana ya fi yawo a mutumin da ba mutumin kirki ba. Duk abin da na ji kawai sai in yi ƙoƙari in ce bari in fahimtar da mutane, ko kuma bari in gaya musu cewa fa wani abin da ake yaɗawa fa Ba gaskiya ba ne. Dalili na guda ɗaya shine idan na mutu aka ci gaba da faɗawa faɗan irin waɗannan munana abu a kaina, shin daidai ne kuwa? Da duk wanda suka ji an faɗi wani abu a kaina, ‘yan uwana, in dai zan je gunsu ko su zo gurina, sai sun nuna cewa gaskiya abin da kai ko kaza bai dace ba, amma fa ban aikata ba, su ma ba su sani ba. Abin da ake rubuta jarida ko ake so ɗora social media, su ma da shi suka yi amfani suke min faɗa saboda suna tunanin na aikata. Ƙiri-ƙiri za ga mutum a social media yana kiran sunanka yana zagi, dama ai mun san kai kaza ne, ba za ka yi kaza kaza ba. Ban aikata ba. To ba shi nake so ya fahimce ni ba. Mutane da yawa suna tsanin cewa waɗannan mutanen da ba sa so na nake so su fahimce ni su so ni. A'a, kar su so ni har abada. Ba kowa ne zai so ka a duniya ba, na sani. Kuma ba kowa ne zai tsane ka a duniya ba, na sani. Wanda yake so na nake so, kada wani abu ya shiga zuciyarsa da aka ce akan Adamu ya daina son Adamu. Shine tunanina. A'a, masu kallo na bana so in yi losing ɗinsu, fans kenan. Ko da wasa bana so in yi losing ɗin fans ɗina. Although shi ma still ɗin wasu sun ce baka da dalilin da sai ka gaya wa musu cewa kai mai gaskiya ne ko kaza ne wannan, kawai ka rabu da su. To ni ba zan iya rabuwa da masoyina da yake so na ya daina so na da dalilin da ba laifina ba ko kuma ban aikata ba. Akwai wani lokaci da ake faɗan wata mummunan kalma a kaina wanda gaskiya na kasa jurewa, na daure na daure, a lokacin na ga ba zai juru ba. Babu kuma wanda ya fito a lokacin ya ce bari ya kara Adamu Zango akan wannan abin da ake faɗa saboda ya san shi. Babu. Da na ga abin ya yi yawa, ana jifan yarana ma da 'ya'yana ma akan wannan abin, sai na yanke shawaran kawai zan kare kaina ko ba za a yadda ba. Aka gayyace ni a interview wani gidan TV. Wani lokacin aka gama interview, mai interview din sai ya ce min, "Kana da abin da za ka faɗa wa mutane?" Na ce, "Kwarai kuwa." A lokacin niyya kawai ne in yi magana in fahimtar da mutane. So amma kawai sai na hango Ƙur'ani, kawai na ɗora, na ce idan abin da ake faɗa kaza da kaza da kaza da kaza a kaina haka ne, to Allah ya yi min kaza da kaza da kaza. Ana yan wasan Hausa yan luwaɗi, to banda Adam A Zango. Shi yasa na ɗauko wannan, na kuma zo dan wasu su gani, na ɗora shi a kai, na ce wallahi billahi billahi lazi la ilaha illa huwa, Adam A Zango bai taɓa luwaɗi ba, ban taɓa luwaɗi ba, kuma ba a taɓa yi da ni ba. Na yi wannan ne don me? Don mutane su tabbatar da cewa kowane taron jama'a ko kuma ma'aikata ko kuma wani wuri waɗanda ake taruwa, to za a iya samun ɓata gari, za a iya samun nagari. So can you imagine, a wani lokacin yan uwana yan fim su suke bani time, ai tun da ya rantse da Qur'ani ya shiga uku, ku bashi lokaci kaɗan sai kaza ya faru da shi. Ana wuce lokaci suna ƙara saka lokaci, ana wuce har zuwa yau. Kenan duk abin da nake ganin yana kawo min sauƙi a lokacin da duniya ta ɗau zafi akan wani abu nawa, in ne magana yana kawo min sauƙi, babu dalilin da zan ce wai zan tsaya. Duk abin da kaga ya sa ɓera ya fito daga rami kuma ya faɗa wuta, to definitely abin da ke cikin ramin nan ya fi wutar zafi. Ban taɓa discussing ɗin abin da nake kare kaina akan sabgar gidana ko da 'yan uwana da shauransu ba. Wannan lokacin ne kaɗai na fito ne wannan magana. 80% abin da yake faruwa a gidana idan ya crossing da addini, wallahi lazima bana bari. In dai addini ya ce ga yadda ya kamata, kullum shine abin da malamai ke wa'azi a kai. Wannan wayar da ta zama masifa a duniya.
So na yi don a bani shawara, kuma an ba bani shawaran, kuma na ɗauki shawarar da suka yi mun, suka faɗa cikin yanayi mai daɗi, cikin rubutu mai daɗi, na saurare su. Kuma babban kuskuren da nake fuskanta a duniya shine yaudaruwa. Wato Allah ya yi ni da ragon zuciya. Duk wanda ya zo jikina, to albarkacin soyayya ya ci ya zo kusa da ni. An mun faɗa, wallahi har yanzu da nake gaya muku ana yi mun faɗa akan yadda da mutane lokaci guda. Amma zuciyata ta karya, karyayya ce. Ko gobe ka zo ko kika zo kika ce min Adamu Zango kaza da kaza, ko gobe ka zo ka faɗi wani abu na soyayya ta, wallahi babu wani abu da yake crossing in ji cewa in yadda da kai ko ba zan yadda da kai ba. Na kasa gyarawa. Wasu da yawa sun ce ai ko wata rana a irin waɗanda suke zuwa suke nuna maka soyayyan nan, wata rana wani ko wata sai ya cutar da kai. To wa ke karewa? Ba Allah ba ne? So trusting ɗin yarana da na yi da kuma wasu abokan nawa sai ba su damar yaudara ta. Shi yasa tun farko na ce muku yaudaruwa. Wannan yaddan da na yadda a gano a faɗa min, a ji a zo a faɗa min, sai kowa saka interest. In baka son wance, sai ka zo ka ce wance a gabana take cewa kaza da kaza da kaza. Idan kana abota da wane, idan ba sa amfanuwa da wannan abotan, sai suka ce an ce maka ai kaza da wane, kai ka fita hanyar su, ba masoyinka ba ne, kaza da kaza da kaza. Wata yarinya kwanaki a Kaduna aka ce ba ki ga da Zango ba sai kin yi kaza kaza kaza, sai ta amince. Duk abin da aka ce da mai kyau da mara kyau ta amince. Kuma duka ba fa 'yan fim ba ne yaran. Kuma bayan sun gama abin da suke so, suka sace mata wayarta, suka gudu da shi, suka bar ta a ko a hotel ne, dan gidan ta fara gidansa ina ga ta fara zama a yadda suka faɗa. Da za su sallame ta, suka maida ta wani ƙaramin hotel, suka tafi suka bar ta. Kuma daga baya daga gidan wannan TV da babban TV na Kaduna, DITV, daga nan aka zo da yarinyar ta yi wannan bayanin. Har fa akwai waɗanda ba 'yan fim ba, don waɗannan 'yan Kaduna ba 'yan fim ba ne, ba su da alaƙa da ɗan fim, amma sun san duk abin da za su iya su yaudari mace ko su ƙwace mata kuɗinta ko su yi abin da bai dace ba. So wannan soyayyar da ake nuna min ita take yaudara ta, nake ƙaunar mutane har a kai ga sun cutar da ni. Abu na ƙarshe, mutane da yawa ba su ji daɗin maganar da ya ce ba zan ƙara aure ba. So ina na akan bakata gaskiya, yadda although kana naka ne, Allah yana nashi. So ina nan akan bakata. Kuma daga yau duk wata mace a doron ƙasa da ta ji cewa tana son Adamu Zango don ya aure ta, ko tana so su yi soyayya don ya aure ta, to ta zubar da makamanta, ta jefar da shi a bola. Na san abubuwa da dama da ni na jawo kaina, saboda idan kana neman wata kalma guda ɗaya wanda na tsani in faɗa wa ɗan adam shine, "Adamu Zango, ina son ka," in iya buɗe in ce, "Kai, ni ba na son ki, ki haƙuri." Wallahi ɗaci da nauyin shi nake ji. So amma wannan abin ya jefa na matsaloli da yawa, saboda duk wanda ta rubuto min on social media ina iya bata irin wannan amsan. Saboda me? Saboda ta ji daɗi. Saboda na san a cikinsu akwai wanda suke yin soyayya don soyayya don aure, akwai wanda kuma kawai burge su nake yi. Idan maganganu na gabaki ɗaya, duk da na ce muku fa yau hira muka zo da kuma raha da kuma faɗan abubuwan da baka samun dama a rayuwarka ka faɗa, baka gyara bayan ka mutu. Haka duk waɗanda suka bani shawara ta hanyar social media baki ɗaya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya fi mana, Allah ya fi min kurakurai na akan abin da na faɗa wanda wani bai ji daɗi ba. Kuma ban zagi kowa ba, ban yi dan wani ba. Kada ku haɗa wannan abin Da tunanin ina yi da wasu ne ko wani, wallahi ina yin jam'u ne. In na saka maganar 'yan fim, ina muku magana akan 'yan fim ne. Ne magana akan mutane fans, ne muku magana akan fans ne. Ba wanda ya bani haushi, babu wanda ya faɗa min wata magana ta ɓata min rai, har a cikin a wajen waɗanda ba 'yan fim ba ne wanda suka zage ni duka, Allah ya saka da alkhairi, saboda su iya fahimta su kenan. Maybe suka zage ni zan ilimantu. To ban ji haushin ku ba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yafe mana kura-kura. Sannan kuma malamai, iyayenmu magada annabawa, ina so duk wata hanya wanda za a iya bani shawara akan komai komai na rayuwa, ina nufin komai, ƙofa abu da take. Haka zalika fans, masu son mu da marasu son mu duka, muna da kafafe na social media, za su iya yin rubutu under comment don mu gani mu gyara. Amma idan kai zagi, dama kai haka kake, dan kaza da kaza, ai dama kaza da kaza kai, to ka ba da shawara da solution, amma kuma ka hada da cin mutunci. Allah ya saka da alkhairi ga dukkanin mutanen da sai kasance masu faɗa mana gaskiya cikin ruwan sanyi. Kuma na tabbatar muku da cewa mutanen mu da dama suna ilmantuwa da irin wannan hudubar cikin ruwan sanyi. Ka dafa mutum ya ga shi kaɗai yana zaune amma yana jin zufa saboda kuskure. Ina so ku sani ni ba masumi ba ne, mutum ne mai tarin zunubi, amma kullum ina roƙon Allah subhanahu wataala, ina kuma yin istighfari gare shi ya yafe min kurakuran da na yi a baya da wanda na yi yanzu da kuma wanda zan yi gaba, kuma insha Allah Allah zai gafarta mu.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Ummi Muhammad, wacce kuka fi sani da Ummi Karama. Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Masana da ƙwararru na wannan cibiya, wato Kashiful Alil, sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, da yawa da suka daɗe a cikin wannan matsalar, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu cikin yardar Ubangiji. Ku zo cibiyar Kashiful Alil domin neman biyan buƙata in Allah ya yarda. Kashiful Alil.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.